Wannan muhimmin abu ne. Na farko, idan ka san ba aure za ka yi ba, haramun ne ma ka je neman auren. Ma'ana ka nuna cewar aure ka zo nema. Budurwa ce ko bazawara, haramun ne. Kuma galibi wasu lokuta akan samu mazan da ba wai lalatattu ba ne, amma su da sun gama ta ce to ya kamata ka fito, sai su ga to ba a gama fahimtar juna ba, mai gaggawan na me yi. To akan samu wanda wannan gaggawa sai ta kore su. Akan samu waɗanda kuma a'a, su daman abin da ya kawo su kawai hira da nishaɗi. Don haka da an magana fitowa sai kuma su ga abin ya canza, sai su ƙi yarda. Kuma ina daga cikin abin da muke ta faɗa kullum, magabata lalle ne yayye da iyaye da dattawa na unguwa su tabbatar suna taimakawa mata zawarawa waɗanda mazajensu suka rasu ko waɗanda aka ma sako su, su taimaka musu wajen samo musu maza na gari da kuma nuna musu ƙauna da soyayya da za a taimakawa a rayuwarsu. Domin mace babu abin da ya fi alheri gare ta kamar aure, kamar da wannan baiwa Allah kaga ta ce mijinta ya rasu amma aure take so, kuma bata damu da ya ɗauki nauyin 'ya'yanta ba. Da mafi yawan aure ai namiji ba iya ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan da ba nasa ba. Su kansu 'ya'yan ma ko da sun zo ba dukkansu ne za su sallama akan cewa wannan shine ubansu ba. Don haka amma idan har ta ce za ta iya riƙe 'ya'yanta, to kamata ya yi ya zama na 'yan uwanta maza ko yayyanta mata su samo mata maza na gari, ko kuma dattawa na unguwa su ce a wance mijinta ya rasu ta gama kaza. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Khadija ta rasu, wata ɗaya ne da rasuwarta, duk wannan zafin son da ke tsakaninsu, amma wata ɗaya ne tsakanin rasuwarta da yin aurensa. Kaga kuma wannan shine abin da ya kamata. Kuma zaka ga dubi Hafsa, kaga tana gama takaba sai da Umar ya shiga neman mata wanda zai aure ta. To kaga haka ya kamata.
Shi da kansa.
Kullum abin da ya kamata, da mace ta gama takaba ko ta gama idda, to magabatanta su soma tunanin wa ya kamata ta aura. Idan tana da wanda take so sai a bata bayan an bincike a kansa. In ba ta da wani tsayayye, su su lalubo mata wani sahihi. Dubi Abdurrahman bin Auf, bayan sun rabu da matarsa da ta gama idda, shi ta ce nemo mata miji.
Matarsa?
Eh, ta ce nemo mata miji kuma shine waliyinta.
Allah sarki.
Kuma haka aka yi. To wannan rayuwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da sahabbansa, ba mu da rayuwa kamata, kuma ita iyayenmu da kakanninmu suka tashi a kanta. Shi da za a ga dattijo ya auri yar abokinsa ko ya auri ta yarinya a shekara 18 ko kaza, saboda zumunci da kuma cewar dan ya zama na cewa waɗannan yara tun suna 'yan mata a raba su da rayuwa da za su iya samu kansu a wani yanayi.
Kafin zuwan wayannan shi.
Yawwa, da haka wannan abin da ta faɗa gaskiya ne. Ka samu ku dinga hira. Misali in ka zo kuna zaune lafiya, sai ka bata wani labari, ko ba ta je ba ta ce ka ƙyale ta. Za ta yau da gobe, ai mace tana son labari, tana son hira.
Sosai ma.
Za ka sai ka bata labari. Ko kuma abu na biyu, ka tsaya ka kalli wai me take maka ne kake yin fushi a kansa. To ka daina. Ka daina yin fushi akan abin da in taima kake fushi, ka daina mata magana, ka daina, in taimaka ma ka ɗauki kanka. Kai kuma ka fahimci me yasa take yi maka fushi ta daina maka magana, shi ma ka ɗauke kanka. To in ka daure, duk da ka kwana 30 40 kana tafi da tsari, za ka ga ya hau layi.
Gaskiya ne.
Duk inda ka kwana 30 zuwa 40, shi za ka ce angon wata ɗaya da kwana 10. Saboda kwana 40 duk wani abu na rayuwa aure za a iya saita shi a haka. Don haka kamata yi na farko ka saba da bata labari. Yau ko in gaya miki da aka yi, ai an yi ruwan sama mai yawa, ai an yi kaza, an yi kaza kaza, motoci sun yi kaza, mutane sun yi kaza kaza kaza. Amma a nan ɗakin ki ai bayan da yake zuba, kin ga ki alhamdulillah mun yi sa'a ba mu da ɗaki da yake zuba. Amma bayan da ruwa ya shigo miki ko kaza ko kaza, a babu. Irin kana magana tana baka amsa daidai, kada ka damu, ka ƙyale ta. Shine na biyu, ka yi ƙoƙari ka gano me yasa take fushi ta daina maka magana. Kai kuma ka gano me yasa kake fushi ka daina mata magana. Kai ka daina fushi akan abin da ta ma. Kai kuma ka daina mata abin da take yin fushi saboda shi. In ka daure kai ƙarfin hali ka bi ta haka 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 haka, to za ta dawo.
Sannan kuma ka yi la'akari da abin da ya fi burge ta ko fi fuskarta ko ta fi sha'awa. To in ka ɗauki wannan shi kenan. Ita an fi janta da abin da take so fiye da abin da ba ta so.
Ko da ƙarya ne da.
A dama yan halatta maka ita ai. Ha, to dama ma shari'a ta ce babu laifi dai. A in ya je mai yawan da za a gane shi kuma ai kaga shi sai wa kansa ai.
Gaskiya ga.
Eh, to ai da ba ita ƙarya za a yi mace, ai doguwar ƙarya za ka yi, amma kai gajeriya ai sai ta ƙure ka.
Gaskiya.
Da yaro da mace da mai mulki ai ba a musu gajeriyar ƙarya, sai da ai doguwar ƙarya wadda ba za su iya gano ƙarshen ta ba.
Gaskiya.